إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا شاءكو قوة صفر, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya dace da 27 ga watan 7 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Mun tsaya daidai aya ta nawa? Ta biyar. Za mu tashi kan aya ta shidda. Wannan shine cikin jeren giyar karatun da muke yi na tafsiri. A wannan shine karatu na 35. Allah ta'ala ya ce, alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa'a 'alayhim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah ya ce, alam yarau, shin ba su gani ba, kama halakna, so nawa muka hallakar, min qablihim, gabaninsu, min qarnin, na al'ummomi daban-daban. So nawa muka hallaka al'ummomi waɗanda suka karyata saƙon da muka turo annabawanmu da manzanninmu da shi? Ai mun hallakar da da yawa. Thumma amarahum an yatabiru bil umami salifa. Sannan Allah ta'ala ya umarce su da su ɗauki izina da wa'azi game da al'ummomi waɗanda suka gabata. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ai kam tataba ihlakuna, so nawa hallakarwanmu ta bibiyi lil umamil mukazzibina, ta bibi al'ummomi waɗanda suke masu ƙaryatawa. In wannan al'umma ta yi ta ƙaryata, sai Allah ya hallaka ta. Kuma in wata ta zo ita ma saƙon Allah ya zo suka ƙi ba da gaskiya, su ma Allah ya hallaka su. Allah ya ce, thumma arsalna rusulana tatra kullama ja'a ummatan rasuluha kadzabu fa atba'na ba'dahum ba'dha waja'alnahum ahadith fabudan liqaumin la yu'minun. Allah ce sa'an nan muka aiko manzanninmu ɗaya bayan ɗaya. Duk lokacin da kowace al'umma manzanta ya zo mata, sai ta ƙaryata shi. Allah ce sai muka bi sashen su da sashe da hallakarwa. Allah ya ce tir Allah waddare da mutanen da ba su ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala. To shine nan ma Allah ta'ala yake ƙara gaya mu, wa amhalnahum, kuma mun saurara musu, mana mun jinkirta musu, qabla zalika, gabanin wannan al-ihlaki, hallakarwa, ba daga ranar da suka ƙaryata muka hallaka su ba. Shi Allah ba haka yake abin shi ba. Allah yana baka bashin kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, huɗu, sati, wata, shekara, shekaru. Allah na baka bashi ka gyara. Kuma Allah ta'ala so yake ka tsira, ba so yake ka hallaka ba. So yake ka ci nasara, ba so yake ka taɓe ba. So yake ka samu arziki, ba so yake ka tsiyace ba. Shi yasa rana dai Allah ta'ala bai kama ka. Da Allah yana kama mutane da aikin da suke yi, aida babu kowa doron ƙasa. To shi yasa ai kaga wasu jinkirin yana da amfani gare su. In aka saurara musu sai su tuba, sai su yi istighfari, su gyara halin, sai su bari. Wanda kuma baya da rabon tsira, baya da rabon rabauta da gidan aljanna, sai ya dage akan saba ma Allah da ƙaryata Allah, sai azaban Allah ta zo mai sai ta hallaka shi. To Allah subhanahu wataala ya ce, wato ai ba kai tsaye ne Allah ya halakar da su ba. Sa'an Allah ya ce makkannahum, ma'ana mun saurara musu, mun jinkirta musu, saboda mi bi an makkannahum, mun tabbatar da su fil ardi, a cikin ƙasa, ma lam numakkin li haula'i, abin da ba mu tabbatar da shi ga waɗancan ba, min al amwal, na dukiyoyi. Allah ya ba waɗancan waɗanda suka gabata, waɗanda suka karyata annaba da manzanni, dukiyoyin da Allah bai ba waɗannan na zamanin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wal banina, da diya, war rafahiya, da kuma walwala da jin daɗi. Allah ya ba waɗancan wanda bai ba waɗannan ba.
Sun rayu a lokacin da rayuwa duniya ta ma mutane yawa. Komi ga yanan birjik, komi wal gidan kana so ka gina Maraɗi ma kai ka sani wanda za ya ce ma nawa. Ga lafiya, ga komi daidai yake, komi ba bata shi ba, ba sauya shi ba, ba sa mai sinadaran da za su bata shi ba, na ainihi ya gaugawa ya ba da. Komi ana cin shi ne, ana shan shi ne a ɗabi'anci, a halittar shi yadda yake. Akwai daɗin da ya kai wannan? To saboda haka waɗancan Allah subhanahu wataala ya ba su wadatan ‘ya'ya, ya ba su wadatan dukiyoyi, ya ba su wadatan jin daɗi wanda bai ba waɗannan ba waɗanda suke tare da kai ya Rasulullahi suna ƙaryata ka. Wa arsalna samaa alaihim midrara, Allah ta'ala ya ce kuma mun saki sama a kansu midraran, tana zubar da ruwa lokaci bayan lokaci. Mana mun saukan masu da ruwan sama lokaci bayan lokaci. Gonaki sun ma mutane yawa, inda kake iyawa nan ne gonarka kawai, kawai inda kake iyawa ka ɗiba inda kake so. Waja'alna al-anhara, kuma muka sanya ƙoramu, tajri min tahtihim, suna ta gudu ƙarƙashin su. Wa yanbutu lahum bidhalika ma sha Allah, sai ya ciro masu da irin wannan ruwan da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi a gare su abin da Allah ya so ya ciro min zuru'in, na shibkokin da mutane suka yi. Shibkan hatsi ne, masara, dawa, wake, gyada, duk abin da mutane suka shuka. Wa thimar, da kuma 'ya'yan itace, mangwara ne, ayaba ne, lemu ne, kankana ce, duk ɗayan itace ga su nan wanda Allah subhanahu wataala ya so ya ciro sai ya ciro sakamakon sabkar ruwan sama. Ya tamatta'una biha, suna jin daɗi da waɗannan shibkokin da suka yi da kuma 'ya'yan itacen. Wa yatanawaluna minha ma yashtahun, kuma suna cin abin da suke sha'awa daga cikin 'ya'yan itacen da kuma shibkokin da suka yi, abin da suke so ga su nan. Sai ka yi noma, shekara ta dawo abin da ka noma yana nan bai ƙare ba. Mutanen da, ana maganar mutanen da na da, ba mutanen dan mu ba, ba na shekara 40 ko 50 ba, ko 70 ba, ko 100, a dubban shekaru ake magana, shekara 2000 da suka wuce. Allah ga irin ni'imar da ya musu. Allah subhanahu wataala ya ba su duk kayan moriyar rayuwa, duk kayan jin daɗi da walwala, duka Allah subhanahu wataala ya ba su. Ya ba su ɗiya waɗanda suke ba kangararru ba, ɗiya masu ladabi da biyayya, yadda za su yi ne gona tun da sai har magariba suna ta noma, ba wanda zai bijirewa a cikinsu, babu shayi, babu irin ɗayan yanzu waɗanda suke zuwa su aje shayi gona. To noman suka yi koko shan shayi?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne.
To Allah subhanahu wataala dai ya ba su kayan moriyar rayuwa, duk ya ba su kayan jin daɗi, amma falam yashkurullaha ala ni'amihi, ba su gode ma Allah subhanahu wataala a bisa nemomin shi da ya ba. Ka san shayi yanzu ya zama kaman wani abu daɗa, ko wurin mutuwa sai an aza shi. Ko wurin mutuwa kaje sai ka iske wasu gayu can gefe sun aza shayi. To ba kai sa ku hana ba, saboda kuna nan wani na ɓacin rai za a miƙo mai kofuna a ce bismillah a ta baku. To kaga ai dole kai shiru an baka cin hanci. Ka ƙyale.
Haka ne.
Ya za ka ya zama shayi kaman wani abin nan abincinmu ne. Ya zama ma wani da ka baya abinci gara ka baya shayi. Ya samu ya ɗarma cikin shi. Ya je tada mai zahi. Falam yashkurullah, ba su gode ma Allah subhanahu wataala ba ala ni'ami ya bisa nemomin da ya musu ba. Bal aqbalu, sun mai da hankali sun dukkufa ala shahawat, a bisa sha'awoyi na ɗiya mata waɗanda Allah ta'ala ya hana. Allah subhanahu wataala bai hana ka kai sha'awar ɗiya mace ba in za ka aure ta. Shi yasa Allah ya halatta maka auren mata guda huɗu. Da za ka auri mata guda huɗu, ka ci gaba da kulawa da su, ka ci gaba da moriyar rayuwa da su, baka saba ma Allah ba. Ba duniya ce kake so ba, domin duniya ce wadda Allah ya halatta maka.
Amma ka zamanto kamar kare, ka zamanto kamar dabba, ka bi waccan, in ka gama da ita ka bi waccan, ka ruga da gudu bayan waccan, kuma duk kana abin da Allah ya hana, to wannan shine Allah ba ya so. Ko ba haka ba? Wa alhatuhum, kuma ta shagaltar da su anwa'ul ladzat, nau'uka na abubuwan jin daɗi, suka ɗauke masa hankali. Shi ma ba a hana ka ka ci daɗi ba, ka sha daɗi ba, ka sa sutura mai kyawun Allah ya hore maka, duk ba a hana ka ba, amma kar ta ɗauke maka hankali. A ce ta ɗauke ma hankali da sallah, ta ɗauke ma hankali daga zikirin Allah, ta ɗauke ma hankali daga duk wata ibada, to a lokacin nan ka saba ma Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum, kada dukiyoyinku su shagaltar da ku, su ɗauke maku hankali, wala auladukum, ko ɗiyanku, an zikrillahi, daga ambaton Allah. Kakka yarda dukiyarka ta sanya ka gaba, ita ke ma hukunci, ita ke sarrafa ka yadda ta ga dama. To in ka yaka nan ka saba ma Allah. Ko ɗiyanka abin da suke so shi za a yi, ko da Allah ba ya so. Muna ganewa ko? To wannan ba ya da kyawu. Amma Allah ta'ala bai hana ka ba ka ci abu mai daɗi, to kan kuma garin neman mai daɗi ka ce ta kowace hanya sai ka ci daɗi. Yawwa, ta kowace hanya, ko da wani zai yadda salula ka tsinta sai ka je ka saida dan dai ka ji daɗi. Kaga jin daɗi ya ɗauke ma hankali daga mi? Ka ambatan Allah. Ko kuma yake halal yake haram zaki da abin da ya faɗo hannunka kawai daidai ne, saboda mi? Ba yiwa a ce rayu ba ni jin daɗi. To jin daɗi ya ɗauke ma hankali, ya shagaltar da kai daga ambatan Allah subhanahu wataala. Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Mazaje ne masu imani da Allah, kasuwanci ko saye da saidawa ba ya shagaltar da su daga zikirin Allah. Wa iqamis salati, ba ya ɗauke musu hankali daga tsaye da sallah. Wa ita'iz zakka, ba ya ɗauke musu hankali daga ba da zakka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, suna tsoron wata rana wadda idanu da zukata suke birkicewa a ciki, ma'ana ranar da ido zai rena fata. To akwai wannan ranar, akwai ranar kin dillanci, akwai ranar tsayuwa gaban Allah. Shi yasa kasuwanci da saye da saida da duk wata haraka ba ta ɗauke masa hankali daga bauta Allah subhanahu wataala. To haka ake so ka ci daɗi in lokacin ibada ya kuma a je a ibada, kuma a ci gaba da jin daɗi, kuma in lokacin a aje jin daɗin a je a bauta ma Allah. In ka yi haka nan to jin daɗin ka ma sai ya zama ibada ne. Domin Allah ya ce qul man harrama zinata Allah, ka gaya mana wane ne wanda ya haramta kwalliya Allah subhanahu wataala allati akhraja li ibadi wat tayyibati min arrizq. Ka gaya mana wane ne wanda ya hana mutane abubuwa masu daɗi na arziki? Allah bai hana ba. Kul ma shi ta, manzo Allah ya ce walbas ma shi ta, ci abin da kake so ka ci, ka sa abin da kake so, washrab, kuma ka sha abin da kake so ka sha, amma bi ghairi israfin wala masila, ba tare da banda ba, ba tare da kuri da takama ba, kuma ya zamanto halaliya kace, zuba kace, wahala kace, ba kayan wani ba ne, ba zalunci ba ne, ba cin amana ba, ba ha'inci ba ne kai ka samu wannan abin ka ce bari ka zo ka ji daɗi ba. Ka zo ka ga mutum ya baje zabi guda biyar gidan shi, amma da kayan mutane ne ba na shi. Ana ta watan da ana shagali, amma na mutane ne ba nashi ba ne. To wannan ba jin daɗi ba ake, jin haushi ne ake. To ma akwai ranar biyan wannan daɗin da ake sha, kaga jin haushi ne. To su waɗannan mutane jin daɗi nau'i nau'i nashi sai ya ɗauke masa hankali, ya shagaltar da su daga abin da Allah subhanahu wataala ya ce su yi. Faja'athu mursiluhum bil bayyinati, manzannin su sai suka zo masu da hujjoji bayyanannu, falam yusaddiquha, ba su gaskata su ba. Bal radduha, watsar da su suka yi, suka maida su, wa kazzabuha, kuma suka karyata su. Fa halakahumullahu bi dhunubihim, sai muka halaka, Allah ya halaka su da zunubansu. Yasa Allah ya ce fa halaknahum bi dhunubihim, sai Allah ya halakar da su da mi? Da zunuban. Saboda zunubansu ne Allah ya halakar da su. Ma'ana Allah ta'ala ba ya halakar da su dan ba ya son su ba kawai, Ba dan suna jin daɗi kawai ba, saboda sun aikata abin da Allah ya hana su aikata. Wa anshana, Allah subhanahu wataala ya ce kuma muka kago min badihim, daga bayan su, qarnan akharina, wasu al'umma kuma na daban. Me za a fasawa? Abin da za a fasawa, in ka mutu shikenan an gama da kai kawai, za a ci gaba da rayuwa. Fa hadhi sunnatullah, to fa wannan ita ce sunna Allah subhanahu wataala. Wadabuhu, kuma wannan shine abin da Allah ta'ala yake yi yau da gobe, fil umami sabiqin, a cikin al'ummomi waɗanda suka riga mu suka wuce baya, wallahiqin, da kuma waɗanda za su zo nan gaba. Ba wai an gama ba. Allah subhanahu wataala azaba shi tana nan, inna rabbaka labil mirsad. Lalle Allah subhanahu wataala yana nan yana jiran kowa. Amma qaumu Lut minkum bi ba'id, mutanen Annabi Lut ba nesa suke da ku ba. Ma'ana kun san abin da Allah ya masu, abin da Allah ya masa yana iya maku shi. Fa tabiru, saboda haka ku lura, biman qassa Allahu alaikum, da waɗanda Allah subhanahu wataala ya kissanta muku naba'ahum, labaransu. Ku lura da wannan abin ya zamanto wa'azi, ya zamanto izna gare ku. Da haka kenan Allah ta'ala yana ba mu labaran waɗanda suka gabace mu ne don mu gyara. Annabawa da mabiyansu da Allah ya tseratar, mai irin aikinsu. Kafirai kuma waɗanda Allah ya halakar da su, mu nisanci aikinsu. Ko ba haka ba ne? Shi yasa Allah ƙarshen suratu Yusuf ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Lalle a cikin kissan Annabi Yusuf da ƴan uwan shi akwai abin lura, amma Allah ya ce li ulil albab, akwai abin ɗauka, akwai wa'azi a ciki ga waɗanda suke da hankali. Ma kana hadithan yuftara, ba wai labari ne da aka kago ba, ba shaci faɗi ba ne. Abin da ya faru tsakanin Annabi Yaqub, uban kenan, da 'ya'yan shi sa Annabi Yusuf da 'yan uwan shi gaba ɗaya gaskiya ne, ba shaci faɗi ba ne. An yi wani annabi da ake ce ma Yaqub, an yi ɗan shi cikin 'ya'yan shi masu albarka wanda ake ce ma Annabi Yusuf. An yi waɗannan dangi nashi waɗanda suka yi ta kwashi ba daidai da su da shi. To da haka Allah ba da wannan labarin ne don labarin ya zamanto wa'azi gare mu, ya zamanto aya gare mu, ga yadda za mu zama da mu da 'yan uwanmu, babu keta, ba hasada, ba bakin ciki. In ka ga ɗan uwanka na ci gaba, ka ji daɗi, ka ɗauka kai ne ke samun wannan ci gaban, kai ne ke samun wannan ƙaruwan. Amma kanka ga ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya, yana ci gaba kana jin haushi, ba kai daidai ba, don ba shi ya makan shi ba, Allah ya mashi. Kuma menene Allah ya zaɓe shi, kai bai zaɓe ka ba? Kuma Bahaushe ya ce da gidan wasu gara gara gidanmu. Duk da yake Bahaushe ya ce da gidanmu kuma gara ɗakinmu, da ɗakinmu kuma gara ni da ɗakinmu. To amma dai kai baka samu, dan wanka bai samu ba, da Allah dan uwa ya samu, dai ba za ka yi murna ba? Murna sai ta sa jin daɗi da farin ciki da fatan alheri da kaga dan uwanka ya samu, kana ta mishi waɗannan abubuwa, sai ya sa kai ma Allah ya baka irin naka. Amma ka tsaya kana ta jin haushi, zai ga mutum ya dakatar da mi nashi gaba ɗaya, ya tsaya ya zira ma dan uwan shi idanu, yana so sai ya ga bayan wannan abu. Shi ya mamance da rayuwar shi gaba ɗaya. Ya kwanta da dan uwan ya tashi, jira yake a gaya mai ai dukiyar dan uwan gaba ɗaya ta lalace, ko jira yake a ce yau dan uwan nashi ai ma ba zai je kasuwa ba, yana can ya tashi ba lafiya. Ce madalla, ya ma fara kenan ai. To da aka yi me maka? To ka san duk wanda bai raga ma dan uwan shi ba, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, to ba zai raga ma kowa duniya ba. To Allah ta'ala ya ba mu labarin wato Annabi Yusuf da yan uwan shi ne saboda mu zanna lafiya da yan uwanmu, mu so alkhairi, mu so ci gaba da karuwa ga yan uwanmu kamar yadda mu ma muke son haka. To haka duk labaran da Allah yake ba mu annabawa da al'ummomi da yana ba mu ne don mu ɗauki wa'azi ciki, ba wai don a ba mu labarin mu yi ta mamaki kawai ba, kan labarin ya kare da mamakin mu kawai, a'a, ya kare da sauyawar rayuwarmu. Mun ji labarin wani abu mai daɗi da ya faru tsakanin annaba da al'ummominsu, sun ba Allah ta'ala, Allah ya tsiratar da su, to mu ma sai mu koyi da su.
Mun ji labarin waɗansu al'ummomi waɗanda suka yi tawaye ga dokokin Allah, Allah ya gaba da su, sai mu guji irin abin da suka yi tawaye ga Allah. Shine amfanin kissoshin Alkur'ani. Kama aka baka labari, ka bar kaza, ka bar kaza, umarni da hani, bar kaza, i kaza, bai kai yana da tasirin shi daban a ce kuma an kawo ma labari wani abu ga tiriyan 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 har aka zo aka ƙara labarin. Kina abin da ake so ka ɗauka cikin labarin, ka zamanto mutumin kirki. Shine abin da ake so, kakka zama mutumin banza. Cikin labarin ƙarshe an baka labari tun daga farko har ƙarshe. To da haka Allah subhanahu wataala yana so mu lura da labaran da yake gaya mamu game da al'ummomin da suka gabace mu, don mu gyara halayenmu. Allah ya taimaka mana, ya ƙara mana imani, ya samu ƙari lahiya. Sai Allah ya ce walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Allah subhanahu wataala ya ce walau nazzalna, da dai mun sassabkar, alaika akan ka, kitaban, wani littafi, fi qirtasin, a cikin takardu, falamasuhu bi aidihim, sai suka taba littafin da hannuwansu, suka ɗauke shi suka zanki birkita takardunsu suna juyawa suna gani, laqala alladhina kafaru, da waɗanda suka kafarta sun ci, ina za wannan ba komi ba ne illa sihrun mubin, face sihiri ne wanda yake bayyananne. Malam ya ce hadha ikhbarun min Allah li rasuli, wannan labari ne Allah yake badawa ga manzon shi sallallahu alaihi wasallam an shiddati inadil kafirin, daga tsananin taurin kai da kangarewar kafirai, wa annahu, cewa lalle, laisa takdhibuhum, ƙaryatawarsu bai kasance ba, da qusurin, saboda tawaya, fi ma ji'tahum bihi, cikin abin da ka zo masu da shi. Ba wai dan abin da ka zo mashi da shi bai ida cika ba ne ba, a'a. Wala lijalin minhum bidhalika, kuma ba wai saboda wani jahilci daga gare su game da abin da ka zo musu da shi ba. Wa inna ma dhalika zulmun wa baghyun, a'a, kawai abin da yasa suke yin haka zalunci ne da kuma keta, zalunci ne da hasada, zalunci ne da bakin ciki kawai. La hilata lakum fihi, ba ku da wani azanci ko wata dabara a cikin wannan zaluncin nasu, ba yadda za ku yi da su. Faƙala, sai Allah ta'ala ya ce walau nazzalna alayka kitaban, da mun sassabkar da littafi gare ka, fi qirtasin, a cikin takardu, falamasuhu bi aidihim, sai suka taba shi da hannunsu, wa tayaqqanuhu, suka tabbatar da cewa lalle ga littafi Allah ya sabkar da shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba za su yi imani ba. Kuma cewa suke yi dan me ba saukar da littafin ba su gane shi? Shi kuma Allah wahayi ne yake saukarwa, ayoyi ne mala'ika Jibril zai sauka da su, ba wai littafi ake sauka da shi ba, ayoyi ne lokaci lokaci ana saukar da su. Kaga ba mai ganin Jibril. Wani lokaci manzo Allah yana kuryar ɗakin shi, mala'ika Jibril zai. Wani lokaci manzo Allah yana cikin dashi, wani lokaci manzo Allah yana masallaci, wani lokaci kuma ba ku gani, sai dai kuma manzo Allah ya yi shiru ana mai wahayi. Kuma masu imanin, ballantana waɗancan mutanen wuhi, mutanen banza da kuma an ɓoye maku mala'ikan, balle su daɗa, ko ba haka ba ne? To duk da haka nan Allah ya ce laqala alladhina kafaru, da waɗanda suka kafirta cewa za su zulman wa uluwan, saboda zalunci da girman kai, in hada, wannan ba komi ba ne, illa sihrun, face asiri ne, mubin, wanda yake bayyanannen asiri. In ba haka ba, ina malamin da ya koya mashi? Ga littafin kuma sun ce a kawo masa littafin, kuma cewa za su yi ina malamin? Ai sihiri ne, da ba sihiri ba da mun ga malamin shi, da mun san malamin shi. Ai nan ya rayu, bai taɓa zuwa wani wuri ba, nan ya rayu tun da ya tashi Makka yake. To kuma ga littafi ya zo da shi. To an rasa abin da mutanen Makka kafirai suke so. In an bar su haka su ce to dan me ba ai kaza ba, in an yi kazan kuma su ce to dan me kuma aka yi. Fa ayyu bayyinatin, to wace hujja ce a'zamu tafi girma min hadhihi albayyina, daga wannan hujjan cewa ga littafi bayyananne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi. Wa hadha qawluhum ash-shani'u fiha, to wannan shine maganar su mummuna a cikin mi, A cikin hujjar da Allah subhanahu wataala ya saukar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haythu kabarul mahsusa, yayin da suka yi girman kai ga ainihin abin da ake gani, alladhi la yumkinu, ba yayyuwa ga mallahu adna maska, wanda yake da mafi ƙarancin riko, min aqlin, na hankali, daf'uhu, ya ture shi. Duk wanda yake da hankali ko yaya yake, aka ce mai ga littafi kuma ya karanta ya gani daga Allah yake saukar da shi ga manzo Allah, in ba girman kai ba ya ce kuma ba haka nan ba, sai girman kai. Allah ya raba mu da girman kai. To abin da ya hana su kenan su ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, girman kai da kuma keta da hasada. Wa qalu aidan, Allah subhanahu wataala ya ce kuma sai suka ce laula unzila alaihi malakun, dan menene kuma ba a saukan mai da mala'ika ba? Allah ya ce walau anzalna malakan, da mun saukar da mala'ika, la qudiya al-amru, da an kare al'amarin, an kawo ƙarshen duk wata ja'in ja da ake da shi da manzo Allah da su wannan mutanen Makka. Summa la yunzarun, sa'an nan in dai muka saukar da mala'ika to shikenan fa, ba a saurara, ba a jinkirtawa. Wa qalu aidan, ai kuma sun ci ta'annutan, saboda taurin kai, mabniyan alal jahili, taurin kan da yake an gina shi ne akan jahilci, wa adamil ilmi bil maqul, da kuma rashin sani game da abin da yake ana hankalta shi, ana fahimta shi, ba san komi ba, jahilci ya riga ya cika su. Duk wani abu da ake ganewa su ba su gane shi, domin su mutane ne waɗanda suke maguzawa, ba san komi ba. Laula unzila alaihi malakun, suka ce dan mi ba saukar da mala'ika ba? Ai halla unzila ma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam malakun, dan menene ba saukar da mala'ika tare da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam? Yu'awinu, mala'ikan nan in ya sauka tare da shi zai taimaka mashi, zai kama mashi aiki. Wa yusa'iduhu, zai taimakon shi, alama huwa alai, akan abin da yake akan shi, bizamihim, saboda suna ganin annahu bashar, cewa mutum ne, to yana bukatan taimakon mala'ika, yana bukatan mala'ikan da zai kama mashi aiki. Wa anna risalat Allah, kuma saboda suna ganin cewa lalle manzancin Allah la takunu, ba ta kasancewa, illa ala aidil mala'ika, sai ta hanyar mala'iku kawai. Ya haka nan ne, Allah subhanahu wataala ba zai aiko annabi ba sai ya aiko mai mala'ika, ko ba haka ba? Saƙon Allah, Allah na ba mala'ika ya ce ka je ka kai mashi. Qul nazzalahu ruhul qudus, man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu. Kenan mala'ika Jibril shine ya tasassaukar da Alqur'ani ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ba yayyuwa dama. To amma kuma su yadda suke tunani cewa mala'ikan zai bayyana, in mala'ika ya bayyana kun yi wannan magana, ba dole ku yi imani ba? Kai mala'ika in aka ce ma yana nan bakin ƙofar masallacin nan, mutum da zai zaman sheƙi hita, ko ba haka ba? Aka ce mala'ika na nan bakin ƙofa, da mutane da yawa ba su hita daga masallaci, ko ba haka ba? Da zan cewa yau muna 13 ga watan Safar, to dama duk 13 ga watan Safar mala'iku suna tsayawa bakin masallatai su jira masallata, kuma suna tsayawa ne tsakanin magariba da isha'i. To kuma yanzu ga mu yi isha'i ba, kuma suna nan duk masallatai. Na tabbata mutane da yawa zaman su za su in kaga sun hita na hita sai su bi mu dai tare, ko ba haka ba? Baka gan shi ba ma kana tsoron shi, bare a ce ga nan ga shi ga annabi yana yau tare da annabi, yana faɗi, annabi na faɗi, yana ce ma annabi gaskiya ne. Ba dole kowa wace gaskiya ne ba. Zai zo ya cika garin nan gaba ɗaya, duk ko ina ka diba shi ne, shi kuma annabin gashi nan da in yi garin sai kowa ya ji ya ce gaskiya ne. Kaga dole kowa ya ɗauka, ko kana so ko ba ka so. Yana kallon ku gaba ɗaya garin, In ce kai ga mutane na ana karatu suna shan shayi, ga wasu nan ma shan shisha suke yi, ga wasu nan zaman banza suke, ga wasu nan ma sun sa kaɗe kaɗe kaɗe. Haythu arsala ilaihim basharan minhum. Yana daga cikin rahama Allah da tausayin Allah, Allah ya aiko man mutane irin mu.
Gaskiya ne. Haka ne.
Kaga nan ne imani na gaskiya zai bayyana. Mutum irin ka ya ce Allah ya aiko shi, shikenan. Imanin da za ka yi na gaskiya ne, saboda ka san mutum ne, in ka ki imani ba abin da zai maka. Amma saboda kana da rabon tsira sai ka ce na gaskata, na yarda. Wanda kuma ba da rabon tsira, yanzu ga sunan su ana ta kai ruwa rana da su, suna cewa dan mi ba saukan mai mala'ika ba. Ma'ana su suna ganin shi matsayin shi na mutum bai dace ya zamanto annabi ko manzo ba, tare da sun san gaskiyar manzo Allah, sun san duk duniya a sanin su gaba ɗaya ta mahaukaci, duk duniya babu kamar shi, ba su taba ganin irin shi ba. Shi ne mutumin da ba su taba ganin laifin shi ba tun da ake, ba su taba ce mai kai ne fa lokaci kaza aka yi kaza da kai ba, tun da ake ba su taba wadan haka nan ba. Sai dai su ce mai mawaki, sai mai makaryaci, kuma babu ƙaryar da ya taɓa yi, ko su ce mai boka, ko su ce mai matsafi, ko wani abu daga cikin abubuwa irin na aibatawa, amma suna faɗi ne daga wurin kansu, ba wai saboda sun taɓa kama shi da laifi ba. To kaga ai babu wanda ya dace da manzanci sai shi. Duk garin Makka kaf ba mutunan kirki kamar shi. Shi yasa Allah ya zaɓe shi. Allah bai zaɓen wani wanda ba na ƙwarai ba. Su annabawan Allah haka suke tun tasawa su, ba su saban Allah, ba su aikin shirme, ba su wani aiki da daga baya za a ce musu sun yi kaza. Allah dai yana kare su. Yakunu al-iman, wanda imani zai kasancewa bima jaa bihi, da abin da ya zo da shi, an ilmi, daga ilimi ne, wa basira, da kuma ainihi sani, da kuma lura da gani, wa ghaibin, da kuma gaibi. Ka san shi, ka gane shi, kuma abin da ya baka labari na ɓoye ka yadda da shi. Ba za ka zamanto mai imani ba sai ka yadda da labaran gaibi, sai ka yadda da gaibin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wahayi ai gaibi ne. Yaya ne wahayin ke sauka baka sani ba, amma ka yarda Allah ta'ala yana yin wahayi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk wannan tausayin Allah ne. Ko kuma da haka ne za ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam imani na gaskiya, saboda mutum ne irinka, sai dai Allah ya zaɓe shi, ya ba shi abin da bai baka ba, ya ba shi abin da bai ba kowa shi ba. Allah ya ce walau anzalna malakan, da mun sabkar da mala'ika, bi risalatina, da manzancin mu, a ce mala'ika shine manzanmu, lakana al-imanu, da imani ya kasance, la yasduru, ba zai hitowa daga zukatan mutane ba, illa a an marifatin bil haqq, da ba zai zo daga zukatan mutane daga sanin gaskiya ba, walakin imanan bil shahada, imani ne na gani kawai. Za ka ɗauka tun da ka gane shi to shi kenan ka yarda. Alladhi la yanfa'u shan wahdahu, wanda bai da amfanin komi, shi kadai bai da amfani. Ana imani na gani, dole sai ka hada imani na sani, na gani da kuma na ɓoye, duk sai ka ɗauka. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mu ya gan shi? Wa ya ga wanda ya gan shi? Wa ya ga wanda ya ga wanda ya gan shi? Wa ya ga wanda ya ga ya ga wanda ya ga ya ga wanda ya ga wanda ya gane shi? Babu. Kakanka na 10 ma bai gan shi ba. Kakanka na 20 ma yana da rai bai gan shi ba. Danginka gaba ɗaya babu wanda ya ga manzo Allah sallallahu, amma ka yarda da shi. Ba ka ga kakanka ba, kuma akwai shi. Kai ka san ai akwai wanda ya yi baban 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 babanka, baka gan shi ba, amma baka yarda da samuwar shi ba kamar yadda ka yarda da samuwar manzo Allah, saboda matsayin imani da Allah. Ba ka jin ma akwai wani kakanka na uku ko na huɗu cikin ranka, ba ka shi, kuma akwai shi, amma ba ka jin garan ka gashi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yau shekara 1400 da wani abu ba ya duniya, amma kuma ka yarda an yi shi, kuma ka yarda ga saƙon da Allah ya turo shi da shi nan muna ta karantawa muna koyo. To shi yasa Allah ta'ala cikin Alkur'ani so da yawa yake yaban imani da gaibi.
Hadha in amanu, wannan fa in sun ba da gaskiya kenan. Wal ghalibu, galibi kuma, annahum la yu'minuna bi hadhihi al hala, ba za su ba da gaskiya da irin wannan yanayin ba, ba su yarda. Haka ne ko? Fa idza lam yu'minu, in ba su ba da gaskiya ba kuma, qudiya al amr, shikenan sai a ƙare al'amarin, bitajilil halaki alaihim, da gaugauta masa hallaka, wa adami inzarihim, da kuma rashin saurara musu. Li'anna hadhihi sunnatullah, domin wannan ita ce sunna Allah, fi man talaba al-ayati, cikin wanda ya nemi ayoyi al-muqtaraha, irin ayoyi na ƙurewa. Ka ce dan mi ba a saukar da wata aya ba, so kake kai ƴan ƙure, ka ƙure wannan annabin, wannan manzon. Kai annabi yana ƙuruwa, Allah ya turo annabin shi, manzon shi, kuma kai ka ƙure shi. Wa kai nan balam yu'min biha. Wannan ita ce sunna Allah ga dukkan mutumin da ya nemi aya ko alamomi irin na ƙurewa, kuma aka zo mai da su kuma ya ƙi yarda, kamar yadda Samudawa suka yi ko. Allah ya ce wa ma mana na nursila bil ayati illa an kazzaba bi al awwal wa ataina samudan naqata musira. Samudawa mun ba su alama, kuma su suka ce a zo masu da ita. Allah ya ce ga taguwa nan, suka kashe ta. Ka gani, su suka nemi, suna ne annabi Salih ba zai iya zo masu da wata alama ba, sai ya ce ga taguwa nan. Ƙure shi ne suka yi wai in ya isa ya zo masu, ya ce ga taguwa nan. Duk garin kowa ya san ba taguwar shi bace, kuma ba taguwar kowa bace. Kuma an ce ma gabansu ta hito da dutse ne ya washi ta hito. Kuma taguwa ba mai shayar da ita, ba mai ciyar da ita, taguwa ce ta Allah, naqatullahi ce, naqatullahi wasu qiyaha. Kun ga taguwa Allah nan, ku ƙyale ta, ku ƙyale kuma abin shan ta, ba ruwanku, kan wanda ya bata ruwa, kan wanda ya bata abinci. Allah ne zai shayar da ita, kuma Allah ne. Kuma taguwa ce wadda duk garinku gaba ɗaya ba irinta, ita ke shayar da kowa, kowa ta bashi nono. Ka zo ka ɗiba irin yadda kake so ka ɗiba, duk zarinka ba za ka iya ƙure ta ba. Ka zo ka tatsi nonon da kake so ka tatsa a jikinta, duk yawan shi, duran nawa kake so, jarka nawa kake so ka ɗiba, bai karewa, kowa ma ya zo ya ɗiba. Ma sai da nono, ma sai da madara, duk kaso su sai ta mutu da ga na kyauta.
Gaskiya ne. Haka ne.
Kuma mafi lafiya, mafi daɗi, wanda ba wata cutar ko kaɗan a cikin shi. Duk wani abu da kake tsoro ya same ka, duk babu shi.
Haka ne.
To haka da suka kiba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala, da kuma abin da suka ce a zo masu da shi, sai Allah ya gaba da su. Fakadzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum. Sai Allah subhanahu wataala ya darkake su. Saboda mi? Saboda zunubin su. Su suka ce a zo masu, kuma suka kashe taguwan. Allah ya ce kuma Allah ya kawo ƙarshen su, wala ya khafu uqbaha. Wannan ita ce sunna Allah. Fa irsalur rasulil bashari ilaihim, aiko manzo na mutum zuwa gare su, bil ayatil bayyinat, da ayoyi da alamomi bayyanannu, allati ya'lamu Allah, wanda Allah subhanahu wataala ya san annaha aslahu lil ibad, cewa su ne mafi cancanta da dacewa ga bayi, wa arfaqu bihim, kuma su ne mafi tausayawa da sauƙaƙawa ga bayi, ma'a imhalillahi lil kafirin, tare da jinkirtawa Allah subhanahu wataala ga kafirai, wal mukazzibina, da masu ƙaryatawa, khairul lahum, shefa alheri gare su. Muna ganewa ko? Wa anfa, kuma shine mafi amfani. Mana Allah ya ƙyale su, ya turo abin da yake so ya turo na dalilai na ayoyin littattafan shi, shi yafi sauƙi ga mutane. Da ka ce a kai ga irin abin da kake so, kuma a zoma da abin, kuma dai kaga kai an wakure ka, to saboda haka ba za ka ba da gaskiya ba. Ai kaga gara ka tsaya akan wanda ba kai kace a kawo ma shi ba, ka karyata. Amma ga wannan an kawo, ka ce bai ishe ka ba, sai an karo su bin duka ka tara, ka karyata. Ai ka tara ma kanka laifuka masu yawa wurin Allah subhanahu wataala. Fa talabuhum, buƙatar su da suke kawo, li inzalil malaki, Ga saukar da mala'ika sharrun lahum, shine mafi sharri gare su. Law kanu ya'lamuna, da dai sun sani, to da ba su nema ba. Wa ma zalika, tare da haka, fal malaku, shi mala'ika, la unzila alaihim, da an saukar da shi gare su, wa ursila, kuma da an aiko shi, lam yutiqu talaqqi anhu, da ba su iya ɗaukan karatu wurin shi ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ka iya zanna wurin mala'ika ka ɗauki karatu? Ya cika ma gaba, ko ina ka diba cikin sarari shine malaminka. Kaga baka da natsuwa, baka da kwanciya hankali.
Gaskiya ne.
Mutum ma ya cika ma gaba, ɗan adam ɗan uwanka ya cika ma gaba wurin koya ma karatu, ko ba haka ba? Za ga mutum ya zo ɗaukar karatu wurin malami, a karanta mai shafi ɗaya ko rabin shafi ko shafi biyu na tafsiri ko na ƙira'a ko na wani littafi. Gobe in za ya da wasu ya maimaita, haka ga mutum na tarau baki. Mutum ne ko ba ka yi kallon malam ɗin kana karatun, ka duke ne ko ba kallon shi, amma kana ganin gaban shi kake da yana sauraron ka, kai ta tuntuɓe, kai ta yi abin nan, numfashinka na zuwa nan yana ɗaukiya kamar za ka mutuwa. A ƙarshe ma dai sai ka ga mutum ya ba malam gari ya ce da Allah malam a dai ƙara maimaita mani. Kuma kai da kaje gida ka maimaita abinka da kyau, amma saboda kwarjinin malam kawai sai ka ji karatun ya ki shiga,
Gaskiya ne.
kai ta rawar baki, ko ba haka ba ne? Ko ballantana mala'ika. La ja'alnahu rajula, da mun sanya shi mutum. Li'anna al-hikmata, ma'ana da mun sanya shi rajulan, namiji mai ƙarfi. Li'anna al-hikmata la taqtadi siwa dhalika, saboda hikima ba ta hukunta abin da ba wannan ba. Hikima ta kumshi Allah ta'ala ya aiko mai ƙarfi, mai ƙarfin zuciya, mai ƙarfin gaɓoɓi, mai ƙarfi wanda ba za a iya karya shi ba. Wala labasna alaihim ma yalbisun, ko manzanni da Allah ya ake aikowa duk masu ƙarfi yake aikowa, masu cikakken ƙarfi, ba su da tsoro, ga jarumta. Duk annabawan Allah haka suke, jarumai ne, sun yi kowa rashin tsoro, ba su tsoron duk wani abu da zai tsoratar da mutane, to su bai ba su tsoro. So nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam abu zai ba mutane tsoro, ko da ake tashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya riga mutane zuwa wurin.
Ƙwarai.
To annabawa haka suke. Allah subhanahu wataala hikima ta sa ta hukunta cewa in za a aiko manzannin shi da annaba ya aiko masu ƙarfi, ko ba haka ba? Annaba ba a rinjaye su, sai dai su rinjaye mutum. Ƙarfafa Allah yake aikowa. Kissoshi ma suna ba da labarin da annabi ƙarfin mutum 40 ake ba shi. To yaya in kai yarda ya makulli kamar mutum 40 ya makulli ne ba, in ya mare kama haka nan ba. Shi yasa aka ce Annabi Musa da ya mari mutunan nan, mari ne mai ya faɗi ya mutu.
Haka ne.
Kai ka taɓa ganin mari ya kashe mutum? Abu Rukana ya zo ya ce ma annabi ayi kokowa, manzo Allah ya ce bismillah. Manzo Allah ya kada shi, aka kara ya kada shi, aka kai bai ba dama, ya ce ya haƙura. To annaba duk jarumai ne, masu ƙarfi ne, ƙarfafa ne, cikakken ƙarfi Allah yake ba su. To ina ga mala'ika da dama shi mai ƙarfin ne. Wala labasna alai ma yalbisun, da kuma mun cuɗa mun cakuɗa musu abin da suke cakuɗawa. Ai wala kana al'amru mukhtalitan alaihim, da al'amari ya kasance mai cakuɗewa a kansu, wa malbusan mai rikitarwa, da sun rikici. Allah ya kuma su mala'ika kuma mai ƙarfi. Allah ya ce malakan, kasan shi da mala'ika mai ƙarfi ne, kuma sai Allah ya ce rajulan, la ja'alnahu rajulan, da mun sanya shi namiji. Wa dhalika bi sababi ma labisu ala anfusihim, abin da yasa za a rikitar da su saboda rikicin da suka kawo ma kansu. Fa innahum banaw amrahum, domin sun gina al'amarinsu ala hadhihi alqa'idati allati fiha al-labs, akan wannan ka'idan wadda a cikin ta akwai rikici. Wa biha adamu bayanil haqq, kuma tare da ita akwai rishin gane gaskiya, rishin bayanin gaskiya da bayyana shi. Falamma ja'ahum al-haqq, yayin da gaskiya ta zo masu, bi turuqihi sahiha, da hanyoyinta waɗanda suka ingantattu, wa qawaidihi allati hiya qawaidu, da ka'idodin shi wanda su ne ka'idodin addinin, lam yakun zalika hidayatan lahum, wannan bai kasance shari'a gare su ba. Kaji, idza tada bi zalika ghayruhum, idan waninsu ya shirye da wannan, to su ba za su shirye ba. Wa dhanbu dhanbuhum, zunubi kuma zunubin su ne, su suka ja kansu. Haythu aghlaqu ala anfusihim babal huda, tunda sun rufe makansu ƙofa ta shirya, sun riga sun rufe zukatan, sun ce duk abin da za a zo musu da shi ba za su yarda ba. Wa fatahu abwab ad-dalal, kuma sun buɗe makansu kofofin mi, kofofin bace ma hanya Allah subhanahu wataala. Cewa suka walan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafa aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min Zukhruf aw tarqa fi as-samaa'i wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Kaji, ko me za a yi suka ce ba za su yi ba. Duk abin da za a yi sai an sauko musu shi ma littafin da an saukar da shi ba za su yi ba. Fara ka sun riga sun ɗauki mataki, ko me za a yi ba su yarda ba, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To me ya kamata a musu? Allah kaɗai ne maganinsu. Wallahu ta'ala alam. A kira sallah. Allah ta'ala ya ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Wala qad istuhzi'a, Allah ya ce kuma lalle an yi izgili, bi rusulin min qablika, da manzannin da ke gabaninka. Fa haqa bil ladina, sai ya sabka ga waɗanda sakhiru suka yi izgili, minhum, daga cikin waɗanda suka yi izgilin, ma kanu bihi yastazi'un, abin da suka zamanto suna yin izgilin da shi, ma'ana sai kai kai koma kan mashekiya. Yaqulu ta'ala musalliyan, Allah subhanahu wataala ya faɗa yana mai ba da haƙuri, yana mai tattausa, li rasulihi, mai tausar zuciya annabi sallallahu alaihi wasallam, wa musabbira, kuma Allah ya faɗa halin kasancewa shi yana ba annabi haƙuri, ina cewa ai haƙuri ga abin da ake maka. Wa mutahaddidan a'da'ahu, Allah ya faɗa yana mai tsoratar da makiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mutawa'idan, kuma yana masa alƙawari. Wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, cewa lalle an yi izgili, an yi ba'a, an yi ganganci, an yi rashin hankali ga manzannin da suka gabace ka. Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ta'ala ya ba da labari ya ce kullama marra alaihi mala'un min qaumi sakhiru min. Duk lokacin da wasu mutane daga cikin jama'a shi in suka wuce masu daraja, sai su mai dariya, su mai izgili. Ya ce masu in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu, in kuka yi mana izgili mu sai mun rama. Kuma gashi nan ranar izgilin ta zo, Allah ta'ala ya shafe duniya, izgilin ya ci su, suna kallon annabi Nuhu cikin kwale-kwale. Kai ka san ruwan da suka zo suka shafe duniya, ga wani dan kwale-kwale can yana tafiya salin alin kamar bai sa ana yi ba. Ka san iko Allah ne, ka san kai kai ne ya koma kan mashekiya. To Allah yake ba da labari an yi haka. Lamma ja'u umamahum, lokacin da su annabawa da manzanni suka zo ma al'ummominsu, bil bayyinat, da hujjoji bayyanannu, kazzabu, sai suka kareta su, wastaza'u bihim, suka yi izgili gare su, wa bima ja'u bihi, kuma suka yi izgili ga abin da annabawan suka zo da shi. Suka ma annabawa dariya, kuma suka yi ma abin da annabawan da littattafan da suka zo da su daga wurin Allah dariya. Kamar yadda yanzu ma ana samu musulmin da bai gane addini ba zan ƙi dariya ga musulmin da ya gane addini. Dariya ga addini, ka yi ma addini dariya, kamar mai riko addini dariya, ɗabi'a ce ta kafiri, ba ɗabi'an musulmi ba ce. Musulmi ya bar irin wannan ɗabi'an domin kai ya bata aikin shi.
Kan ka zo ka rusa aikinka, kan ka zo Allah subhanahu wataala ya rubuta ka cikin arna maguzawa. Abin da kaga musulmi na yi na addini ba ka iyawa, ba dariya za ka yi ba, kuma ba haushi za ka ji ba. In ka ji haushi ma dai ana nan sai Allah ya rubuta ka cikin mutanen banza. Ba ruwanka, ba kai shi kenan. Yawwa, ba kai shi kenan. Aljanna kowa daban, kuma mai ba da aljanna shine Allah. Shikenan. In ka yarda da irin wannan rayuwa, ka jira ranar alkiyama. Ma kana izgili sai ka bata wata sallar ka da kake yi, wani karatun Qur'anin ka da kake yi, wata sadaka da kake, sai ka bata ba. Domin Allah ta'ala ya ce abin a aikata shi, manzo Allah ne ya ce ayi abin. Ko kuma wani na yi sai ka mai dariya, sai ka mai izgili, sai ka mai ba'a. Ba a yin haka. Duk abin da yake addini ne, addini ya ce ai, kaga mutum na yi, kakka mai dariya, domin wannan dariyar tana iya komowa a gare ka. Allah ya kiyaye. Fa halakahumullahu, to sai Allah ya halakar da su, bi zalikal kufri wat takdhib, da wannan kafirtawar da suka yi da kuma ƙaryatawa. Wa wafa lahum min al'azabi, kuma Allah ya cika masa azaba, akmala nasibin, cikakken rabon azaba. Allah ya darkake sai Allah ka su, ya gusar da su kamar ba su taba zanna a duniya ba. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bi yastazi'un. Fahdharu ayyuhal mukaththibun, ya ku masu ƙaryatawa, ku kiyayi an tastamirru ala takdhibikum, ku ci gaba da ƙaryatawa. Fa yusibakum ma asabahum, to abin da ya same su ba sai ya same ku. Allah ya kiyaye. Fa in shakaktum fi dhalika, idan kun yi kokonto a cikin wannan, wa awirtabtum, ko kuma kun yi me, kun yi tababa, kuna ganin ba haka nan ba ne, basiru fil ard, ku yi tafiya a cikin ƙasa, fanzuru, ku duba ku gani, kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya ne ƙarshen masu ƙaryatawa ya kasance. Falan tajidu illa qauman mulakin, in kuka yawata cikin duniya ba za ku samu kowa ba face mutane waɗanda Allah ya hallaka. Me yasa Allah halakar da su? Saboda sun karyata annabawa, sun karyata saƙon annabawa. Wa umaman, kuma sai kun samu al'ummomi fil masulata, a cikin ire-iren wannan hallakar wadda Allah ya talifi na sun hallaka. Qad awhashat minhumul manazilu, gidajen ma sun takura da su, gidajen su ma sun damu da su, ba su jin daɗin zaman su a wurin gidajen ma. Kaji. Wa adami ko wa udima min tilkar rubu, kuma an rasa daga waɗannan gidajen kullu mutamatti'in bi surur, dukkan mai jin daɗi da farin ciki, nazilin, wanda ya sauka. Ma'ana duk wanda ya sauka wurin ba zai ji daɗi ba. Kuma wurin mutane suka yi zama cikin manyan ƙasashe, in kaje ƙasashen nan na gabas da na arewa da na bayan ma, za ka iske wasu mutane da suka rayu, garuruwan suna nan. Ka zo ka iske gari guda ba kowa ciki, gari guda babba kamar garin bana ɗin nan, ga gidaje nan, amma irin na da suna nan, da yake su suna riƙe da tarihi ba a taba su. In aka ce ka shiga kai yawo, tsoro za ka shi. Yasa Allah ya ce wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal wa qad makaru makrahum 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu al-jibal. Sai Allah ya ce kun zanna cikin gidajen waɗanda suka zalunci kansu, kuma ya bayyana gare ku cewa lalle su sun taba mu, to ga yadda muka aikata musu, kuma mun buga muku misali game da rayuwarsu. Sun ya kamata su zamanto aya gare ku, ya kamata su zamanto koyar da ku tsoron Allah subhanahu wataala. Abadahumul malikul jabbaru, sarki mai cikakken mulki shi ya halakar da su, ya karar da su. Wa kana bina'uhum, ginin su ya kasance ibratan, abin lura ne, li ulil absar, ga ma'abuta basira. Wa hadha siyar alma wa hadha sayr al ma'mur bihi, wannan tafiyar da Allah ya ce qul siru fil ard, ku yi tafiya a cikin ƙasa, sayrul qulubi wal abdan, tafiya ce ta zukata, tafiya ce ta jiki. In Allah ya yi kamalan mai kuɗi, to ka yawata ka gano abin da ka karanta. In kuma Allah ya yi kamalan fakiri, to zanna cikin gida ka yi ta nazari, kana karanta, kana kallon abin ga yanan, tunda Allah ya ba da labari ga yanan kana hango shi. Allah ga wata malam fakiri ya za ka yi to?
Kuma Allah ya ka Allah ga ta malam gani mawadaci. To karanta kuma ka je ka gano abin aikace. Alladhi yatawalladu minhu al-i'tibar, wanda daga gare shi ne ɗaukar wa'azi ke haihuwa. Wa amma mujarradun nazari, amma tsantsan kallo kawai ka kalla, min ghairi itibarin, ba tare da lura ba, la yufidu shay'an, fa inna dhalika la yufidu shay'an, wannan bai da fa'ida komi. Ka kalla abin kawai, a so ake in ka kalla ka tausaya, kuma ka kalli cewa yadda kake rayuwa haka wani lokaci nan wurin mutane ne suke ta kai da kawo, ana hada-hada, yau ba kowa, kamar ba su zanna ba, kamar gidajen ne aka yi kawai. Allah ya kara mana imani, Allah ka samu cika da imani, samu kare da duniya lafiya. Abinda muke karantawa Allah ka sa ya amfane mu duniya da lahira. Akwai bayan Allah da ake baran addu'a gare su marasa lafiya. Akwai dai baiwa Allah jiya da muka yi baran addu'a gare ta, wadda za a yi mata aiki jininta na daukewa. To ana baran addu'a cewa Allah ya sa jinin ya tsaya, a samu a yi mata aiki ta samu lafiya, a kama mata da addu'a. Akwai kuma Malam Habibu, ɗaya daga cikin masu wa'azi, shi ma Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi, yana nan kwance bai lafiya. Ana bara addu'a Allah ya ba shi lafiya, Malam Habibu na Sura. Akwai kuma Alaramma Malam Zubairu, shi ma dai yana nan bai da lafiya ƙwarai. Kwanaki ya zama likitan reference, kuma yanzu ma an ƙara mai da shi. Alaramma Malam Zubairu sanannen malami cikin alarammomi waɗanda su ne alarammomin da suke jan baki ana karatu. Wannan masallacin yana mai shaida, so nawa muryar shi ta ɗaga nan wurin wannan masallacin. Lokacin su ne alarammomi, su ne manya-manya, su ne na gaba-gaba, ba yadda za a yi wa'azi ba tare da shi ba. To yanzu an bar jin ɗure shi gaba ɗaya fiye da shekara 10, shiru, ba lafiya. Ana bara addu'a Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba duk marasa lafiya lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya.
Masu rabon shayin nan guda ce ya samu baka, gudan bai samu ba.
To akwai masu rabon shayi waɗanda suka yi baran addu'a cewa za su yi jarabawa tabak. To guda ya samu, guda bai samu ba. Wanda ya samu Allah ya samu abin da ya samu albarka, wanda ko bai samu Allah ya ba shi haƙuri, kuma Allah subhanahu wataala ya maida mai da alkhairi. Kuma wannan rabon shayi da suke yi Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su, Allah ya biya su da gidan aljanna, biya musu bukatunsu, ya biya mana bukatunmu. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka shayar da mu ruwa masu yawa masu albarka. Wannan zafi da muke ji, Allah ka sa alamar saukar ruwan sama ne ya Allah. Kuma Allah ka shayar da mu ruwa masu albarka daidai da mu ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Ka raba mu da yunwa da talauci, ka ba mu arziki da wadata. Allah ka ba mu aiki mai albarka, ka ƙara mana haɗin kai da son junan mu ya Allah. Allah ka raba mu da keta da bakin ciki ya Allah. Ka raba mu da jahilci, ka raba mu da kafirci, ka raba mu da shirka da munafici da zalunci, ka raba mu da dukkan mugayen halaye ya Allah. Allah ka haɗa mu da halaye masu kyawu ya Allah. Matasan mu, mazan su da matan su, Allah ka shirya su ya Allah. Allah ka raba su da lalacewa ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Allah ka ba ƙasashen mu zaman lafiya da kwanciyar hankali ya Allah. Allah ka raba mu da hayaniya da fitina da tashin hankali ya Allah. Shugabannin mu Allah ka ƙara gyara su ya Allah. Allah ka sa duk abin da za su yi, za su yi domin amfanin talakawa ya Allah. Duk abin da za su yi don su cuta ma talakawa Allah kada ka bar su yi shi ya Allah. Allah muna roƙonka duk abin da za su yi domin talakawa su cutu ya Allah, Allah ka hana su yi shi ya Allah. Duk kuma abin da za su yi ƙari talakawa Allah, wanda zai hana su Allah ka hana shi ya Allah. Jami'an tsaron Madina da suke Allah ka kare mana su, Allah ka tsare su ya Allah. Allah ka tsare su daga harana 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah. Allah ka kare mana rayuwarsu ya Allah. Kuma Allah ka tsare mana rayuwarmu ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.